Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron gidan rediyo Bonferey, barkamu da warhaka da kuma sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci, musamman ma a cikin labaran namu na sashen Hausa, inda za mu soma sanar muku cewa dai mazauna yankin garin Sai wanda suke zama a nan babban birnin Yamai sun yi wani zaman taron gangami. Wannan kuwa yana da nasaba dangane da irin al'amuran da suke gudana a cikin yankin garin na Tilaberi. Dangane da haka dai mazauna yankin garin Tilaberi sun haɗu domin tattaunawa da kuma gani hanyoyi da shawarwari na gari wanda ya kamata su bi domin ganin cewa zaman lafiya ya dawwama a cikin wannan ƙasa da kuma musamman ma yankin jihar Tilaberi, wanda kimanin shekaru 10 a faɗar su kenan suke ƙalubalantar matsaloli musamman ma iri daban-daban na ɓangaren abubuwan da suka shafi tsaro, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikin mazauna yankin garin Tilaberi.
Tilaberi dai ya kai shekara 10 mutane cikin wannan tashi hankali. Satin bayan nan, a sati ba abun ya komo kuma yana ba mu tsoro sosai. Don wannan ne mun ce a kira mutanen Tilaberi wanda an Niamey kuma wanda suna iya su zo mu tamtamna, mu gaya musu abubuwa, kuma su abinda ya shafe su, abinda ya cikin bisa zuciyansu su gaya munu. Shine ana ce proposition. Da wannan ne mu komite za mu tai mu ga shugaban kasa, mu ce mu a ganin mu in an yi haka da yardan Allah ana iya a hita cikin wannan al'amari. Don wannan ne mun cire mutane, kar su ce komite shi kadai ke yi abu, su ba su da labari, ba kirawo su. Don wannan ne yanzu kun gani suna nan, tubarikalla sun zo sosai. To mutum bai koma baya yake a min kaza kaza, su ne za mu ba magana, su ne za su mun proposition maga yadda za.
To madalla, bayan kun saurari jawabin nasu sai mu sanar muku cewa dai kwana tashi watanni 10 kenan da ƙungiyar ceton ƙasa ta CNSP suka karagala mulkin wannan ƙasar. Tsawon wa'innan watannin 10 dai, shin wani irin ci gaba ne aka samu? Dangane da haka abokanan aikin namu ba su yi ƙasa a gwiwa ba, inda suka ɗauka kayayyakin aikin nasu suka zagaya domin jin ra'ayin 'yan ƙasa, kuma ga irin abin da suke faɗa a kai.
Watanni ne waɗanda suna da tarihi kuma sun bar tarihi da yawa cikin Niger da al'ummar Niger duk sun bar musu tarihi. Tun da ka san cikin watan 10 ne CNSP sun ka ɗauki iko. Kuma cikin watan 10 ne mun ka samu kanmu ci inda 'yan Niger wanda ka dawo su 'yan Niger ne waɗanda Niger ta yi musu komi.
Komi sun samu. Cikinta ne an ka samu mutanen nan waɗanda sun ka dawo sun ka ce a kama Nijar hari, a yi yaƙi da Nijar, a kashe 'yan Nijar da a maido wasu bisa iko. Kuma cikin watan ga 10 ne an ka samu tarihi da CEDEAO sun ka zo sun ka aza ma Nijar wani embargo wanda bai da kai, bai da dalili, bai da mafari ta ko'ina. Kuma duka wannan ƙungiyar Ɗinkin Duniya tana gani, duk kowa yana gani, an ka sa ido. Abin nan ya sawo, embargon nan ya kawo sanadin abin da sun ka mutu Nijar da wannan embargo na motoci da wannan embargo kuma na magani da an ka hana ya shigo Nijar. Ya yi sanadin mutuwan mutum wajen 375.
Zuwa CNSP mun gane komi, cutar da aka yi muna da yaudara da aka ake muna, ashe wanda muna tare su ba son mu suke ba, namu suke so, kayan mu suke so. Amma alhamdulillah rabbil alamina, Allah guda muna sun cika shekara 10 cif. Tunda na ga mai gida, nace mishi mu fatan mu yi shekara 10 gida biyu, tunda ƙasar ga yayin da yake gaya mun da yayin da muka gani magana da ya yi muna, mun san da adalci ne kawo shi, tunda yake shi ba son duniya gare shi ba. Shi duniya wannan inda ya kai aiki ne kawo shi, gyara kasa ne kawo shi, kishin kasa ne kawo shi. Allah guda mu ran da za mu hada wuri guda mu ce a yau gashi na CNSP shekara 10.